يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم، وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan yammaci na Alhamis, 8 ga watan Ramadan a shekara ta 1436 ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shi ne 25 ga watan 6 a shekara ta 2015 a lissafin da ake cewa miladiya. Wannan shine darasinmu na takwas cikin abin da muke karantawa daga tafsirin Malam Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di da kuma abin da Allah ya sare na ma'anonin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala a suratu Ali Imran. A darasinmu na jiya mun tsaya faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake magana akan kafirai, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa innal ladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a wa ulaika hum waqudun nar. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. Za mu tashi yau a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa qul lil ladhina kafaru satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannam wa bi'sal mihad. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci manzansa sallallahu alaihi wasallam ya ce wa waɗanda suka kafirta, satughlabuna, lalle za a rinjaye ku, wa tuhsharuna, kuma za a tara ku, ila jahannama, zuwa wutar jahannama. A nan duniya galaba da rinjayen addinin musulunci a kanku, sannan kuma a lahira za a tattara ku a mai da ku wutar jahannama, ita ce makoma. Wa bi'sal mihad, tir da ita a matsayin makwanci da wurin shimfiɗar da ɗan adam zai dawwama a kai. Allah ya tsare mu. Allah subhanahu wa ta'ala sannan ya ce qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata. Lalle kuna da abin lura, kuna da aya, alama, hujja, burhani bayyananne mai ƙarfi wanda babu kokonto a ciki, fi fi'ataini, ai fi sha'ani fi'ataini, dangane da Wata jama'a guda biyu, fi'atun, ɗaya daga cikin wannan ƙungiyoyi ko jama'ar, tuqatilu fi sabilillah, suna yaƙi ne domin Allah subhanahu wata'ala, domin ɗaukaka addininsa. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa. Wa ukhra, wata fi'ar kuma, wata jama'ar, kafiratun, kafira ce, bata yadda da Allah ba, bata imani da addininsa ba. Nan ana nufin kafiran Qurayshawa, domin su ne ake magana, domin ana maganar yaƙin Badar ne. Yarawnahum mithlaihim ra'ayal ayn, suna ganin su rubin su guda biyu, ma'ana kwatankwacin su sau biyu. Mun zo magana za mu ji suwa yake ganin suwaye. Ra'ayal aini, gani na ido kuru-kuru zahiri. Allah ce wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha, Allah kuwa yana ƙarfafar man yasha, wanda ya so, bi nasrihi, da taimakonsa. Inna fi zalika, lalle a cikin wannan abu da ya gabata da aka gaya muku, la'ibaratan, akwai abin lura, akwai abin da ake so ka lura da irinsa ka ɗauki darasi. Ga suwa? Ga ulil absari, ga mutane masu basira. Malam Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di dangane da wannan aya yana cewa thumma qala ta'ala, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, qul ya Muhammad, ka ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lilladhina kafaru, ga waɗanda suka kafirta. Wannan bayan ya asu kenan, tunda dama an musu wa'azi ba su karɓa ba, to sakamakon su a nan duniya za a yi yaƙi da su. In aka yi yaƙi da su za a fi ƙarfin su. Bayan an fi ƙarfin su kuma, in suka mutu akan wannan hali, to za su shiga wutar jahannama. Shine abin da Allah madauki ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa waɗannan kafirai. Satughlabuna ya zo a wata riwayan sayughlabuna, ma'ana ana hikayar wasu ne kenan, ba waɗanda ake ma khitabin ba. Wa tuhsharuna, a wata kira shi ma wa yuhsharuna ila jahannama, zuwa wutar jahannama, wa bi'sal mihad, kuma tir da ita a matsayin makwanci, shimfiɗa. Yace wa fi hada, a wannan aya, isharatun lil mu'minin, akwai ishara ga mu'minai, bin nasri, ishara tambihi da faɗakarwa da cewa Allah zai ba su galaba, zai ba su taimako. Wa tahdhirun lil kuffari, Allah yana kuma gargaɗi a wannan aya ga kafirai. Wa qad waqa'a kama akhbara ta'ala, wannan abun kuma ya auku kamar yadda Allah ya ba da labari. Fa nasara Allahu almu'minina, mun ga yadda Allah ya taimaki mu'minai a yaƙin Badar. Me ya faru? Su suka ci nasara? Mu'minai ne. Kuma tun daga nan, ko da an samu tsakaituwar wani abu kamar Uhud da Hunain, to galibi dai rinjaye ya auku ne ga muminai, musamman har zuwa ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mai rinjaye akan al'ummomin da suke zaune da su a musulmi a wancan lokaci. An ci rinjaye akan kafirai a Makka lokacin da aka yi fatuhu Makka na ƙarshe kenan. Kafin nan an ci ƙarfin Yahudawa a Madina. Nasara suna matsowa kusa dab da ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Rum, wato abin nan su daular Rumawa da take Byzantine a nan abin nan a Sham, su ma an fara yaƙi da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je yaƙin Tabuka, duk da ba a yi ba aka dawo. Daga baya tura jeshin Usama ibn Zaid. Daga baya zamanin Abubakar radiyallahu ta'ala anhu aka yaƙin Yarmouk, duka da su aka ci ƙarfin Nasara, su ne Rumawa. Sannan daga baya kuma aka ci ƙarfin Farisa su ma daga baya a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Kun ga dai kenan nasara ce akan nasara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma wannan addinin nasa. Shi yasa malamai dangane da wannan har suke faɗakarwa cewa tunda Allah subhanahu ta'ala ya bayyana mana cewa al'adarsa ita ce ya rinjayar da muminai akan kafirai, to in ba a samu haka ba za ka samu matsalar agun muminan ne. Tsayuwarsu ce ga addinin ba ta yi ba, ba su tsaya yadda ya kamata da addinin ba, sun fara tunanin wani abu kafin gyara kansu a addinance. Idan ku ba su gyara kansu a addinance, sun yi addini irin wanda Allah yake so ba, suka zaɓi yin wasu addinan daban-daban, wannan ya bi wancan, wannan ya bi wancan. Shirka da ba a santa ba da a wannan al'ummar ta dawo cikin wannan al'ummar. A cikin wannan al'ummar A samu masu bauta wani wanda ba Allah ba, a samu ɗaukaka wani ɗan adam a ce ya fi Allah, ba ma shi ma Allah ba, a'a, ya fi Allah. To wannan al'ummar, wa yake sa ran cewa irin wannan al'umma sai a ɗaukaka ta kuma akan kafirai? Wannan mafarki ne duk wanda yake wannan abu. Al'umma sai sun dawo kan tarbiyyar nan ta farko ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yadda shi manzon Allah sallallahu da sahabbai suka samu wancan irin rinjaye, adadin su kaɗan, adadin kafirai ninkin ba ninkin, amma su ci nasara a kansu, to sababin wallahi shine tsayuwa akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi a matsayin addini. Kar ka taɓa mafarkin wata rana musulmi masu la ilaha illallah haka kawai su za su samu rinjaye a duniya a irin wannan halin da suke ciki. Shirka ita ce abin alfahari, bid'a shine ake ta faɗa cewa dole sai mutane sun yi. Mai cewa mutane abu kaza bid'a ne a daina, shine ake ganin ya zo da wani abu sabo. Bid'ar da an san tarihin faruwarta, wai ita ce addini, ita ce za a gwada mizanin wanda yake kanta shine mutumin kirki, wanda ko ya ce a daina ta shi ake ganin wai shine bako a cikin al'umma. To kun ga wace al'umma ce za a ba wa rinjaye akan kafirai? Gaskiya sai an yi canji, sai an yi aiki, aiki kuma ba na wasa ba, a mai da al'umma kan turbar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta asali wadda ya bar al'umma akai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan me ya bar al'ummarsa? Ya gaya mana littafin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma sunnar da ya zo da ita. Ya yi karantarwa, ya ilmantar, ya aikata a aikace, an ga me ya aikata. Duk mutumin da ya riko da nasa to shine mai cin nasara. Amma duk wanda ya fito da wani abu sabo daban, wani addini sabo, ko da bai kira shi wani addini ba, wata hanya, hanya ce kuma aka sa mata suna hanyar wane, wannan sunanta hanyar wane, wannan ma sunanta hanyar wane, a sa ran cewa za a shiga aljannar Allah, Allah da ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ya gaya mana cewa shiriya tana bin sa. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce ya gaya wa al'umma. Ba yadda za a yi mutum ya riƙa mafarkin shi Allah zai taimakawa shine akan musuluncin gaske, bayan yayi watsi yana kyamar hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yana ganin ya fito da wata hanya ai ba laifi. Kullum kokowarsa shine gaya wa duniya cewa ai wannan ita ma ba laifi. Ba zancen ba laifi ake ba, zancen wacce ce hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. In dai ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ga hanyar da ya bi, shi tabbas yana aljanna, shine shugaban aljanna baki ɗaya, ba mai shiga aljanna sai wanda ya bi shi. Sahabbansa sallallahu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma Allah ya ba mu labari cewa ɗan aljanna ne. Da me suka shiga aljanna? Kullum ina gaya mana wannan ka'idar, in kun riƙe ta za ku fahimci ainihin saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yaya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka shiga aljanna? Allah ya ba mu labari cewa Allah ya musu tattalin aljanna kuma 'yan aljanna ne. Me suka yi? Wani sabon addinin suka bi bayan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? A'a, wannan din da wannan turbar da ya bar su da wannan gwadaban suka yi haƙuri, a haka suka mutu akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa suka samu shiga aljanna. Amma duk wanda ya rena ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ganin shi bata ishe shi ba, kila ma ya kira ta ƙauyanci, ya kira bin shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam zahirin binta, ya ce shine ƙauyanci, sai abin da wani mutum daban ya fahimta shi ya kama. To hakika wannan yayi tawaye ga Allah, yayi tawaye ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da yana da awar cewa yana cikin al'ummar musulmi, kila ma yana ganin cewa ba wanda ya kai shi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ƙarya ce, ba zai yiwu ba. Aljannan nan ta Allah ce, Allah nan ya aiko mana manzo ya ce shi za mu bi sallallahu alaihi wasallam. Wani kuma ya aje manzon ya bi wani mutum daban, mutumin da aka ce ya fi manzon ya ma fi Allah, kuma sannan ka zo gaban Allah ran tashin alkiyama, wace aljanna tawa za ka shiga? Da dai shi wancan din yana da aljannarsa a lahira, tasa lahirar ba ta Allah ba, shi ma da shi kenan sai mutum ya samu wurin zuwa. Ya kamata a ji tsoron Allah, wallahi mu ji tsoron Allah. Muna faɗin waɗannan abubuwa ba dan wato dan wata manufa ga wani mutum ba. Tambihi da faɗakarwa shine nasiha ta tsakani da Allah da za ka yi wa mutum ya ji tsoron Allah. Ka aje kowanne ɗan adam wanda ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, kowane ne shi, duk matsayinsa, ko ma yana da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun ga Allah maɗauki a cikin Alƙur'ani ai bai ce mana mu bi wani saboda alaƙarsa ta jini da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Na'am, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Da 'yan gidansa musulmi muminai suna da alheri mai yawa da falala mai yawa. Wajibi dukkan musulmi ya yarda da falalar ahli baitin nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma fa ba su ne manzon Allah ba, ba kuma su ne Allah ba, ba za a bauta musu ba. Wanda za a bautawa shine Allah da ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan in baka fahimci wannan ba, to musuluncin Allah fa baka gane shi ba ma kwata kwata. Mutum wasa yake yi. Don haka Allah lamarinsa ba wasa ba ne. In ka ga kun kintsu an ɗora ku akan kafirai, to kun koma hanyarsa. Amma ba za a tsaya ana zagin Allah, a zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ana tsammanin wai wannan hanyar ita ce za a shiga aljannar Allah da ita. Duk da cewa masu wannan hanyar suna cewa su ba ruwansu ma da aljanna, ku ne ƙauyawa 'yan ilimin zahiri, ku kuke neman aljanna, su ba ruwansu da aljanna. To Allah ko ya nesanta su daga aljanna. Wanda dai zai ce zai taka wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in bai bi wani ƙato ba, muna roƙon Allah ya nesanta shi daga aljannar Allah, don ko babu wata aljanna banda ta Allah. Allah ya hana shi basira, Allah tsare mu. To mu je. Don haka Allah subhanahu wataala yake gaya mana, ya ce wa qad waqa'a kama akhbara ta'ala. Wannan abun kuwa hakika ya auku kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ba da labari. Fa nasarallahu almu'minina, Allah ya taimaka wa mu'minai, ala a'da'ihim, akan abokan gabarsu, min kuffaril mushrikina, daga kafirin mushrikai, wal Yahudi, da kuma Yahudawa, wan nasara, da nasara, su ne kiristoci. Wa sayaf'alu hadha ta'ala bi ibadihi wa jundihi almu'minina ila yawmil qiyamati. Kun ji wannan zancen? Wa sayaf'alu hadha ta'ala, Allah ta'ala zai aikata irin wannan abin da ya aikata na taimakon muminai, ya fifita su, ya rinjayar da su akan kafirai, to zai aikata irin wannan ga bayansa muminai, wa jundihil mu'minin, da kuma rundunarsa ta muminai. Da haka sharaɗin shi ne a tsaya akan wannan imani. In dai an tsaya akan wannan imani, wa in tu'minu wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a, ba haka Allah ya faɗa ba ne? To dan me muke kokonto? In dai mun ji tsoron Allah kuma mun yi imani, imani wani iri? Imani irin wanda Allah ya ce a yi, imani da Alƙur'ani, imani da manzanni, imani da littattafai, imani da ranar ƙarshe, da kuma imani da ƙaddara, da dukkan abin da waɗannan abubuwa suka ƙunshe su. Kar a ƙaryata Allah, kar a ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah shine sama da kowa, shi kaɗai za a bautawa, ba a bautawa wani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa daraja, shi kaɗai za a bi ai wada'a a shiga aljanna. Duk wanda ba shi ba za a girmama shi, za a yi masa da'a in yana bin Allah, yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ko ba ruwansa da Allah, ba ruwansa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba ruwanka da shi. Kai riko da Allah, ka kama hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine zaka tsira, ka samu aljanna, ka ƙyale mai bata ya bata. Allah tsare mu. To sai fa fi hada ibratun, a wannan abin da Allah ya faɗa akwai ibra, abin lura, abin izina, wa ayatun, da kuma aya, min ayatil qur'ani, daga cikin ayoyin alqur'ani, almushahadati bil hissi, almushahada wadda ake gani, bil hissi, ƙuru-ƙuru, wal ayani, da ido da ido. Wa akhbara ta'ala, domin waɗannan abubuwan da suka faru da Allah madauki ya ce za a ci rinjaye, za a rinjaye kafirai, an rinjaye su ko ba a rinjaye su ba? An gani ko ba a gani ba? Tarihi yana nan, gashi nan muna karantawa. Shine abin da son faɗa su, abin da Allah ya yi wa wannan addini, ya rinjayar da shi akan addinin da ba shi ba, addinin kafirai gaba ɗaya, musamman zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, sahabbansa su suka ci gaba da yada wannan manufar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake su ko bai taimake su ba? A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kakaf yaƙoƙin da yayi a cikin jaziratul Arab, aka rinjaya da duk waɗanda suke jaziratul Arab. Mun san jaziratul Arab ko Arabian Peninsula da ake cewa, ma'ana abin nan da yadda da ake cewa tsibiri na Larabawa, inda ya ƙunshi waɗannan ƙasashe da ake cewa ƙasashen Gulf da su Yaman da sauransu. Duk a lokacin nan sun karɓi musulunci. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne Allah ya ci gaba da taimakon sahabbai akan wannan manufa. Saboda me? Saboda su ma akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar su suka ci gaba. Wannan yana mai da martani Ga maganganu irin masu addinin Shi'a da suke zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke ganin wani addinin suka bi daban ba na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Allah baya taimakon mutumin da yake kan wani addinin daban ba na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. A taimaki mutum har ya samu tamkini, ya samu shugabanci, ya ɗauki musuluncin ya kai inda ba a kansa suke ba. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, me ya kamata su yi? Da sai Sayyidina Abubakar ya fito ya ga mutane shi, to dama wannan mutumin munafantarsa muke, tunda ya mutu shikenan. Su zo su ja mutane a koma addinin bautar Lata da Uzza, abin da su ɗan Shi'a suke tuhumar waɗannan sahabban cewa abin da suke so kenan, ba sa son addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a waƙi me ya faru? Addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, shi ɗin suka ci gaba da yaɗa, kuma shi ɗin ne Allah ya taimake su akai. Shi yasa Ibn Qayyim yake cewa babu mai zagin Allah irin yadda Kirista suka zagi Allah, haka Shi'a suka zagi Allah. Kiristoci zagin Allah a matsayin cewa Allah yana da ɗa, domin babu zagin da ya kai a ce Allah yana da ɗa. Na biyu, wanda ya ce Allah ya taimaki maƙiya addinin Allah, domin a mizanin irin na Shi'a sahabbai maƙiya addinin Allah ko? To wanda ko ya tuhumi yake ganin yaya Allah zai taimaki maƙiya addinin Allah akan addinin Allah, to ba wanda ya zagi Allah irin wannan. Domin shi Allah subhanahu wataala su ya taimakawa? Muminai ya taimakawa, kuma muminan nan aiki suka yi da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Don haka kuma saboda wannan Allah maɗauki yasa suka ci nasara, ba son zuciyarsu suka yaɗa ba. Allah subhanahu wataala ya ilmantar da mu, Allah ya ilmantar da mu. To shine sai yake cewa fa fi hadhihi al-ayati ibratun wa ayatun wa min ayati al-Qur'an al-mushahadati bil hissi wal ayan. Wa akhbara ta'ala anna al-kuffara, Allah ya ba mu labari cewa su kafirai, ma'a annahum, tare da cewa su maghlubuna fi dari, abin rinjaya ne a nan gidan duniya, annahum, to cewa kuma su mahshuruna, za a tashe su, za a tara su, wa majmu'una, a hada su, yawmal qiyamati lidaril bawari, ga gidan halaka. Gidan halaka shine wutar jahannama. Wa hadha huwa alladhi mahaduhu li anfusihim, wannan gidan kuwa na halaka na jahannama su ne suka shimfiɗa shi ga kawunansu. Fa bi'sal mihad mihaduhum, tir da wannan makoma shimfiɗa a matsayin shimfiɗa gare su. Wa bi'sal jaza'u jaza'uhum, kuma tir da wannan sakamako a matsayin shine sakamakon su. Domin duk wanda ya kafirce wa Allah, to shi ya zaɓi ya shiga wuta. Shi yasa dama amfanin gargaɗi tun yanzu kenan, kafin mutum ya mutu, ya bar kafircewa Allah, ya bar zagin Allah, ya bar zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya koma ya haƙura da iya abin da Allah ya biyo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani nan, a nan shiriya take. Ka bautawa Allah da shi, ka bautawa Allah da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to nan ne cin nasara. Kuma insha Allah shine mutum idan yayi zai samu makoma mai kyau. Allah ya ba mu makoma mai kyau. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qad kana lakum ayatun, lalle kuna da aya, ai ibratun azimatun, kuna da abun lura babba, fi fi'ataini, ai fi sha'ani fi'ataini, dangane da wasu ƙungiyoyi guda biyu, jama'a guda biyu, iltaqata, da suka haɗu. Iltaqata ma'ana suka haɗu a wurin yaƙi. Wa hadha yawmu Badr, wannan ranar yaƙin Badar ne abin ya auku da shi ake, ma'ana ana ishara ne nan zuwa ga yaƙin Badar. Allah ce fi'atun, wata fi'ar, ma'ana ƙungiya ɗaya daga cikin ƙungiyoyin guda biyu, tunda a cewa aka yi fi'ataini, ma'ana firqataini, majmu'ataini, yawa ƙungiyoyi guda biyu. Ɗaya tuqatilu fi sabilillahi, yaƙin da take yi dan ɗaukaka addinin Allah ne, addinin Allah suke so ya ɗaukaka. Su waye? Yace wa humur rasulu, su ne manzo sallallahu alaihi wasallam, wa ashabuhu, da shi da sahabbansa. Wa ukhra, wata ƙungiyar kuma daban, ɗayar kenan, kafiratun, kafirai ne su. Ai ya ce kuffaru Quraish, su ne kafiran Quraishawa, alladhina kharaju min diyarihim, waɗanda suka fito daga gidansu, bataran, suna masu jiji da kai, wa fakhran, da alfahari, wa ri'a'an nasi, suna masu riya ga mutane cewa su masu ƙarfi ne, masu dukiya ne, ba a isa a taɓa su ba, ai su ne masu gari. Ba haka suka fito ba lokacin suka fito yaƙi. Wa yasudduna an sabilillah, kuma suna kangewa daga hanyar Allah kada a bita, suna hana mutane su bi addinin Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi daga Allah. Fa jama'a Allahu baina ta'ifatayn fi Badr, sai Allah ya hada waɗannan ƙungiyoyin guda biyu a garin Badar. Wa kana al-mushrikuna, a lokacin nan su mushrikai, ad'af al-mu'minin, sun ninkin ba fiye da ninki, ma'ana ba ninki ɗaya ba, sun ninka muminai sama da ɗaya. Shi ne abin da ke fi da ad'af. Sai zo abin da sigar jam'i, bai sai dhifai almusulmi ne ba. Da ya ce dhifai ana nufin ninki ɗaya, ma'ana sun kai su sau biyu. Mun fahimci abin da abin da aka ce ka ninka shi, ai irinsa ne ka haɗa guda biyu, shi ne abin nufi. Yawa, to amma nan ya ce ad'afal mu'minin, domin adadin muminai a ranar yaƙin Badar mutum nawa ne? 313, gwargwadon riwayoyi dai da suka zo da saɓanin da suka faɗi a kai. Su kuma kafirai fa mutum 1,000, kimanin 1,000 kofi kaɗan. Wannan shine adadinsu. To da 300 da 1,000, ai ba ninki sau ɗaya aka ninka ba ko? To shi yasa ya ce abu afa, domin da ninki ɗaya ne du'ifai za a ce ninki biyu. To sai ce abu afal mu'minin. Fali hadha qala, shi yasa Allah madauke ce yarawnahum mithlaihim ra'ayal aini, suna ganin su ninkin su sau biyu, ra'ayal aini a ido, ganin ido. Ai mane fasa yara almu'minuna alkafirina, su mu'mine suna ganin kafirai, yaziduna alaiha, sun karu akan su, ziyadatan kathiratan, ma'ana sun karu, sun fi su fi da yawa, tablughu almudha'afata, sun kai ninki ɗaya, wa tazidu alaiha, sun ma fi ninki ɗaya. Shine abin da yake nufi. Allah sa kun fahimci abin da yake nufi na. Wa akkada hadha bi qawlihi, a wasu malaman, malam Alqasimi cikin littafinsa Mahasin Ta'wil ya aka sabin cewa kafirai ne suka ga muminai, cewa muminan sun ninka su. Har yake cewa wannan kuma kada wani ya ce yaya wa haka zai zama, gashi kuma a suratu Ali Imran, abin a suratu Al-Anfal, suratul Anfal, Allah Maɗaukaki yana ba mu labarin cewa yuqallilukum fi a'yunihim, yana kankanta ku a idanunsu, ma'ana suna ganin ku ku ba ku da yawa, tunda duk ana zancen yaƙi ɗaya ne, Badar ɗin ake zance. Allah sa kun gane. Shi ne ke cewa la'alla ana ishara ne zuwa ga hali biyu daban-daban. Halin farko, lokacin da ko da ya nakalto wannan magana ma daga Zamakhshari ne, ke cewa mun san dai Zamakhshari ba mu'tazile, cewa an faɗi yuqallilukum fi a'yunihim, an kankanta adadinku a idanun kafirai a farkon lamari ne. Sannan daga baya dan a sa musu wancan, dan a sa musu tsoro, sai aka nuna muminan adadinsu ya ninka kafirai. Kun fahimci wannan can? Amma daga baya da suka zo kusa, lokacin da za a yi malhama din sosai, a yi karan batta sosai, sai aka kankanta su, bayan da aka yawaita su, shine ake ishara ana cewa yarawnahum mithlaihim ra'ayal ayn, ai kafiran suna ganin muminai ninki biyu a ganin ido, saboda a ƙara razanar da su. Da kuwa dan a jawo hankalinsu ne a ce ai ba su ma da yawa, ku taho ku zo kawai mu auka musu. Sai da aka zo kusa, sai aka nuna musu cewa sun fi haka yawa don su tsorata. Wasu kuma malamai suka ce a zai iya zama ma akasi, a kan a yawaita su da farko dan a an gizo su taho su zo za su lankwame su, sai kuma a kankanta su lokacin da za a nuna musu aya don su ga cewa abun ba yawa ba ne, ba kusa ba, ƙarfin Allah. Wannan dai yana cikin maganganun da malamai suka, in ka koma littafin tafsiri zaka ga abin da suka ambata. A ya ce fa nasarallahu almu'minin, Allah ya taimaka wa mu'minai, wa ayyadahum, kuma ya karfafe su, a bi nasrihi, da taimakonsa. Fa hazamuhum, sai suka rinjayi kafiran nan, suka ci ƙarfin su a yaƙi. Wa qatalu sanadidahum, suka kashe manya-manyan shugabannin addinin su, su ne sanadid, gingima gingima da su ne ahalur ra'ayi da ake koma zuwa gare su, su ne masu shugabancin al'umma a ɓangaren addini, a siyasance, a komai. Wa asaru kathiran minhu, kuma suka kama a matsayin ribatattun yaƙi da yawa daga cikin waɗannan sanadid ɗin. Wa ma dhaka illa li anna Allah Nasiru man nasarahu. Wannan bai kasance ba sai saboda Allah yana taimakon mai taimakonsa ne. Kun ji wannan? Allah na taimakon mai taimakonsa. Taimakonsa yana nufin mai taimakon addininsa, domin Allah ba mabukacin taimako ba ne a gun kowa, amma addininsa in ka taimaka masa, to Allah zai taimaka maka. Ka'idar sananniya ce, kamar da za mu zo mu ji a ƙarshe. Wa khadhilu man kafara bihi, Allah kuma mai tabar da wanda ya kafirce masa ne. Khadhil shine a bar, ma'ana mai barin mutum ya ƙi taimaka masa, shine ma'anar khudlan. Allah zai bar su, ba zai taimaka musu ba, to haka zai bar su su kafirai, saboda me? Sun kafirce wa Allah. Fa fi hadha ibratun li ulil absar. Lalle a wannan akwai abun lura ga ma'abuta hankula, ma'abuta basira. Asalin ibra, malamai suna cewa abin da ake nufi da ita shine kiyasi. Kiyasi, ka yi kiyasin wani hali da aka baka labari, ko ka yi kiyasin halin wani da ya gabata akan naka halin da kake ciki. Idan Allah baka labarin wani abu da ya shafi al'ummomin baya, sai aka ce kuma kai ka ɗauki izina, abin da ake nufi ka ɗau izina shine ka sa kanka a matsayinsu, irin abin da ya same su shi zai same ka. Don haka su muminai, mai Allah ya musu? Allah ya taimake su. Saboda me? Saboda sun taimaki addininsa. To kai ma in ka taimaki addinin Allah a zamanin yanzu, to Allah zai taimake ka. Shine abin da ake nufi da ibra. Ku yi kiyasi, ku ɗauki kanku, ku ɗora wa kanku hukuncin waɗancan na baya. Yadda Allah ya mu'amala da su, to haka zai mu'amala da ku. Su kuma kafirai a gefensu, su ma a ɗau izina ta ɓangarensu. Sun ƙi addinin Allah, sun kafirce masa, sai Allah ya taɓar da su, sai ƙi taimakonsu. Kuma a yanzu in kuka kafirce wa Allah, kuka ƙi taimakon addinin Allah, to Allah zai bar ku, ba zai taimaka muku ba. Wannan shine ma'anan ibra, kamar da malamai suka ambata. Shi sa har Mal Ibn Taymiyyah ke kawo wata magana, yake cewa wannan asalin abun yana nuna mana abin da Allah maɗauki ke faɗa a wurare da yawa, da yake cewa sunnatullahi allati qad khalat min qabl. Ko ya faɗi wannan a wurare da yawa, sunnatullah, sunnatullah, walan tajida li sunnatillahi tabdila. A wani wurin walan tajida li sunnatillahi tahwila. Yace abin da ake nufi dama a ja hankalin mutane akai shine su ɗauki izina. Izinan nan kuma ana nufin su yi ƙiyasi. Ƙiyasu tardi in mumine ne, ƙiyasul aksi akan kafirai. Ƙiyasu tardin zai iya ɗauka hata mumine da kafirai, ma'ana in kun yi kaza kuma haka za a yi muku. In kuma ba ku yi irin abin da suka yi ba, to sai a ɗauki ƙiyasul aksi. Ƙiyasul aksi shine sun koyan abin da wancan ƙiyasul tardi shine wanda baya saɓawa. In an yi kaza, kaza zai faru, kaza kaza zai faru. Ƙiyasul aksi kuma shine ku fahimci cewa da aka ce an yi wa kafirai kaza, to ashe ba za a yi wa muminai ba. Shine ma'anar ƙiyasul aksi. Da aka ce an yi wa muminai kaza na taimako, to ashe ba za a yi wa kafirai ba. Kun fahimci wannan zancen? Ba sani ko kun gane abin da yake nufi. Don haka ashe idan har mutane suna son taimako, me za su yi? Su bi wannan hanya yadda ya ce ya yi wa na baya, to kuma haka zai duku. Tunda ya faɗa ma har ya ce walan tajida li sunnatillahi tabdila. Ruwa ku ga a cikin suratu al-ahzab da yake cewa la in lam yantahi al-munafiquna walladhina fi qulubihim marad wal murjifuna fil Madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. Ko mal'uni aina ma thuqifu ukhidhu wa qutilu taqtila. Sai sai me? Sunnatullahi fil ladina khalaw min qabl walan tajid li sunnatillahi tabdila. Don haka ashe yadda ya faɗa mumi abin nan munafikai da waɗanda akwai cuta a zukatansu da 'yan yawo da zance na banza iri-iri, aje nan a faɗi kaza, aje nan a faɗi kaza, in ba su bar cutar da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, to Allah zai shunshuna ka a kansu. Shine ma'ana la yughriyannaka bihi. Allah zai shunshuna ka a kansu, ma'ana zai umarce ka ka yaƙe su. Da ai munafikai an ƙyale su ne ba a yaƙe su ba. Ko to in ba su daina ba, Allah zai sa ka yaƙe su.
In ka yaƙe su kuma sannan ba za su sake zama tare da kai ba a Madina. Har Malam Ibn Taymiyyah ya amfani da wannan ayar yake cewa bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam munafinci ya ƙare, kai tun kafin ya mutu ba munafinci. Domin wannan abin da Allah ya ce zai yi idan munafikai ba su daina abin su ba, to da sun ci gaba da yi, to da Allah Maɗaukaki ɗin ya sa an yaƙe su. To tunda muka ga ba a yaƙe su ba, to ashe daina munafincin aka yi, da shugabansu ya mutu da yawa daga cikinsu sun tuba. Da haka wanda zai tuhumi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai daga baya sun ci gaba da munafinci, to shi ma bai fahimci abin da Allah Maɗaukaki ke faɗi ba. Kun gane wannan zancen? To a taƙaice waɗannan irin abubuwan suna nan a Qur'ani a wurare da yawa, Allah maɗauki na ba mu labarin su. Banda wannan, akwai abin da ya shafi faɗin Allah subhanahu ta'ala da yake faɗin cewa akan wannan magana ta ƙiyasi, yana gaya wa kafirai lokacin da ya kawo walaqad jaa ala fir'auna an-nuzur kadzabu bi ayatina kulliha fa akhadnahum akhdha azizin muqtadir. Sai ce me? Akuffarukum khairun min ulaikum am lakum bara'atun fi zubur. Shin kafiranku ku na zamanin yanzu khairun min ulaikum, su ne suka fi waɗancan kafiran na farko? Su sun kafirce an halaka su, ku ɗin kun fi su ne da za ku kafirce ba za a halaka ku ba? Shine abin nufi. Shine har malamai suke cewa wannan abin nan hujja ce aqliya aka kafa musu. Sannan kuma sai ya ce musu am lakum bara'atun fi zubur, ko kuna da bara'a ne, an rubuta muku takarda cewa ba za a yi muku azaba ba, gashi ku tafi da ita, duk abin da kuka ba za a yi muku azaba ba. Shine bara'atun fi zubur, a cikin littafai an rubuta cewa ba za a yi muku azaba ba. Wannan kuma shine mai hujja shar'iyya sam'iyya. In kuna da hujja a littafi ku kawo cewa ba za a yi muku azaba ba. In kuma ba hujja ta rubuce ba, ku kun fi waɗancan kafiran ne na baya. Shi yasa a wannan wurin kafin mu zo nan ai kun ga Allah madauki ce mana kada abi ali fir'aun, ko yadda aka yi da ali fir'auna, yadda aka yi da su, to haka abin zai kasance. To haka ya muminai, haka lamarin yake. Duk mutumin da ya bi sunnar, wato ya bi hanyar Allah da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to Allah zai masa irin yadda ya yi wa muminan farko. Duk wanda ya ƙi bin hanyar Allah ya bi hanyar kafirai, to Allah zai masa irin yadda ya yi wa kafiran farko. Wannan ita ce sunnar Allah. Allah kuma sunnarsa ba ta canzawa, haka take. Me ma'anar sunnar Allah da mu? In an ce sunnar Allah, ana nufin hanyar da ya saba mu'amala da bayinsa, shine ma'anar sunnar Allah. Hanyar da ya saba mu'amala da bayinsa, to ita ba ta canzawa. Yanzu kun ga dangane da muminai a cikin suratul Baqara mun karanta a baya, ba ga muminai ba, am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Ba haka ga muminai ba? Yaya kuke sa ran za ku shiga aljanna bayan irin misalin kwatankwacin abin da ya samu na baya bai same ku ba? Su da yaƙi da cututtuka sun same su, sun shiga bala'o'i iri-iri, kai sun shiga tsananin da har sai da manzo a wancan zamani a can baya yake cewa da shi da waɗanda suka yi imani da shi za su ce wai nasarar Allah ma yaushe za ta zo ne, kamar suna kokonto, kuma ba kokonto ba ne, tunda manzo baya kokonto. Amma nasarar Allah da ya ce zai mana yaushe za ta zo ne? Kaga ba cewa suka yi anya za ta zo ba, cewa yaushe za ta zo, saboda suna da yaƙinin za ta zo. Kun fahimci wannan? To idan muminai an gaya musu wannan, yaushe mutum zai zo ya shantake, ya bi wani addinin da ba na Allah ba, ya bi addinin da ba na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, ya sa ran cewa haka kawai zai shiga aljanna, ba a jarrabe ka ba, ba musifa, ba yaƙi, ba komai, haka kawai. Kuma ba ƙari ma akan wannan, a ce ka zo ka botsare wa addinin Allah, kai wani addinin daban ba na Allah ba, wanda ba manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ba, kuma har kana kafafa kai ne akan hanyar Allah. Kun ga lamarin Allah, kar kai tsammanin lamari ne na mafarki. Allah fa ba shi ruwansa da kowa a cikinmu dangane da abin da ya shafi wai yana da wata alaƙa, ba shi da alaƙa da kowa. Allah bai haifi kowa ba, haka yake, lam yalid wa lam yulad, kuma shi ma ba haife shi ba. Ba wanda zai zo ya ce shi ɗa ne ga Allah ko uba ne ga Allah. Duk wanda ya faɗi wannan ƙarya ya kuma mafarkinsa, kuma rashin hankali ya da dabbanci. Don haka alaƙar mu da Allah shine wannan abin da ya aiko mana, ga manzo ga littafi, mun bi manzo mun bi littafi, mu nasa ne aljanna. An kafirce wa manzo, an kafirce wa littafi, To mutum ba zai zama na Allah ba sai wutar jahannama. Wannan shine hukunci. Wannan ita ce sunnar da ya kamata ko ya wajaba kowane mutum ya fahimce ta, cewa addinin Allah an gina shi ne akan irin wannan tsari, ba tsarin abin nan ba. Haka nan abin da ya shafi ambatan ibra, wurare da yawa Allah maɗauki ya ba mu labari. Kun ga dangane da halakar da Fir'auna, da ya halakar da shi, da ya kama shi, linakala al-akhirati wal ula, ko sai ce inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. Bayan ya gaya mana ga yadda ya halakar da Fir'auna, sai ce to wannan abin da aka yi Fir'auna ibra ce. Ma'ana ibra a nan, ku yi kiyasi, kuma in kuka yi irin na Fir'auna, to irin abin da ya same shi shi zai same ku. Wannan shine ma'anar ibra. Haka nan kuma dama yake gaya mana laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kana hadithan yuftara. Bayan ya gama kissar Annabi Yusuf, ko sai faɗi wannan, lalle a cikin kissoshin waɗannan annabawa da ya jero, an yi kaza, wane ya zo an yi kaza, mutanensa sun yarda da shi sun tsira, wanda ba su yarda da shi ba an halaka su. Da ya gama wannan labarin sai ce waɗannan kissoshi na annabawa da ake gaya muku, a cikinsu akwai ibra. Ibra abin da ake nufi da ita shine mai kiyasi, ma'ana ku kiyasin kanku a kansu. In kun yi abin da suka yi, ma'ana muminansu da suka bi manzan, to kuma ku samu sakamako mai kyau irin yadda shi annabin da muminan suka samu. In kun yi abin da kafiran wancan zamani suka yi aka halakar da su, to kuma ku jira za a halaka ku. Wannan ita ce sunnar Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma kamar yadda ya gaya mana, huwa allazi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwal alhashr ma dhanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah fa'atahum Allah min haythu lam yahtasibu wa qadhafa fi qulubihim ru'b yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minina. Sai me? Fa'tabiru ya ulil absar. Yadda aka ce inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar ɗin nan a nan, to ita ce kuma wancan fa'tabiru. Da haka ku ɗauki izina, ku ɗauki me kiyasi, ku kwatanta yadda waɗancan Allah ya halaka su, aka kore su daga gidajensu, da su da mumine suka su suna ruguza gidajen dan kar a zo a gansu masu kyau a ɗauke fata, domin kun san bai hude yana da gida mai kyau. Mun karanta wannan asira ko lokacin da za aka zo abin nan yaƙin Banu Nadir ne, da aka zo wannan yaƙi shine suka riƙa rusa gidajensu da hannayensu domin tsoron kada muminai su zo su samu wannan gidajen da kyau. Muminai su kuma su ma garin yaƙi suka ruguza gidajen. Haka yukhribuna shine yukhribuna, suna ruguza buyutahum gidajensu, bi aidihim da hannayensu, wa aidil mu'minina da kuma hannun muminai. To a ƙarshe sai Allah ya ce fa'tabiru, amma ba kowa da kowa ba, sai su ya ulil absar, ya ku masu basira, masu hangen nesa, masu tunani, waɗanda wa'azin da aka yi ma wasu ya ishe su wa'azi, ba sai sun jira abu ya hau kansu sannan su gane ba, to da ku ake. Da haka abin da ake so mu ɗauka, mu ɗauki izina daga abin da na bayan mu suka yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki wanda ya taimaka ne saboda ya bi addininsa, ya taimaka wa addininsa, ya kuma halaka wanda ya halaka saboda me? Saboda sun kauce ma addini. Allah ba ruwansa da mu, ba 'ya'yansa ba ne, mu bayinsa ne, mu bauta masa mu samu sakamakonsa mai kyau. In mun ki kuwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya sauke, sai a samu mummunan sakamako. Wannan dai a dunkule shine abin da ake nufi da wannan aya cewa inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar. Malami ya ci gaba yake cewa fa fi hadha ibratu li ulil absar, ko a cikin wannan akwai izina da abin lura ga ma'abota basira, ai ashabul basairin nafidati, masu zartacciyar basira. Mun san da Hausa ma haka muke cewa basira. In an tambaye ka da Hausa mecece basira? In an ce mutum mai basira ne, kaifin ƙwaƙwalwa da shi ka haɗo da kwakwalwar da hankali. Yawwa, duk wanda zai lura da hali kafin ya zo kansa, ya gamsu cewa in abu irin kaza ya faru daga gare shi, to irin abin da ya samu wancan na baya zai same shi, saboda hangen nesansa, ba saboda ya san gaibi ba fa. Lura hankalinsa baya manta abin da ya wuce a baya, musamman kuma abin da ya wuce a bayan nan an ba shi labarinsa. Ka fahimci wannan abin? Yanzu misali dattijo, me yasa ake cewa dama a riƙa neman shawarar dattijai? Saboda sun samu gogayya.
Sun yi gogayya irin ta duniya. Duk kuma wanda ya riga ka bin wata hanya, ka girmama shi, saboda akwai abin da ya fahimta baka fahimta ba, yanzu ka fara shiga hanyar. Ka girmama shi saboda nisan basirarsa akan wannan abu. Shi idan wani abu ya taso, irin abin da kake yi na azarbabi da gaggawa da aje a yi yanzu yanzu, shi in shekaru suka zo masa ba zai irin wannan ba, saboda zai ce na tuno a baya lokacin da aka yi kaza ma kaza ce ta faru, don haka ba za mu maimaita kaza ba. Ko ba haka ba ne? To amfanin wannan kenan. To haka wanda aka bashi labari, wanda suka wuce sun yi kaza an musu kaza, sun yi kaza kuma an musu kaza. To idan mutum ya doge cewa shi zai jira sai nasa halin, ai ku kawai ba ku fahimta ba ne, mu je kawai mu yi, ko ma me zai faru ya faru, to wannan shine hanyar marasa hankali. Hanyar masu hankali ko ita ce za su yi dirasa, su duba in a baya ɗin nan menene ya faru, kuma menene zai iya faruwa in wannan abun muka maimaita shi. To ina ga a ce abin da za ka ɗora ƙiyasin naka shine labarin Allah. Wancan mai dogon shekaru ya ɗora ƙiyasinsa ne akan khibirarsa da gogayyarsa ta rayuwa. Ya ce lokacin mu muna samari an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, don haka sai kaza ya faru, don haka ina ganin kar ku yi kaza ɗin nan, ku bari ai kaza. Wannan ai basirarsa ce, haka ne? To ina ga idan mutum yana da labarin Allah a hannunsa, Allah ne ya ce maka abu kaza ga yadda yake gudana, in kai kaza kaza za ka samu, in ka ƙi kuma kai kaza to ga abin da za ka samu. Da khibirar ɗan adam da labarin Allah, wane ne fa zama gaskiya? To ga labarin Allah ya gaya mana al'ummomin da suka gabata, dalilin zaman su, halin da suka samu kansu a ciki, wanda suka samu nasara taimakon addinin Allah suka yi, wanda suka kuma halaka to sababin halaka su shine sun ƙi addinin Allah, sun kafirce masa, sun bi wani abu daban. Don haka akwai buƙatar ka ce ni yanzu ban yadda ba sai na jira na ga yadda na ƙare. Lokacin da zaka ƙare kana ina? Ai sai dai ka samu kanka a lahira. Lahira kuma ba lokacin wa'azantuwa ba ne, lokacin da za ka yi nadama ne cewa a dawo da kai kuma ba a dawowa. Don haka lokacin izina, in dai kana da basira irin waccan basirar da tsohuwar gogayya da tunani da hankali zartacce mai tunani mai kyau, to shine ka wa'azantu da abin da Allah Maɗaukaki ya faɗi. In ya faɗi kaza zai faru in kai kaza, to lalle haka yake zai faru. Don haka kar ka aikata wannan abin da ba a so, ka aikata abin da ake so. Allah sa kun fahimci abin. Sai ke cewa ya ashabul basair annafidha wal uqulil kamila, ma'abuta hankula, hankulan kuma kammalallu, mutanen da suke da hankali kammalalle. Kun san hankali daraja daraja ne, hankali daraja daraja ne. Akwai wani shekarun kuɗi amma ba hankalin kuɗi ɗaya ba. Ka duba ka ga yadda Allah ya gina wasu al'ummomi. Yanzu a wasu al'ummomi za ka ga abin da ɗan shekara 17 zai yi, mu a zamaninmu sai ɗan shekara 50 ne zai iya yi, ba irin mu mutanenmu. Kun fahimci wannan zancen? Yawwa, zan ba ku misali. Harkar shugabanci da jagorancin al'umma. Yanzu daga an ce ga ɗan shekara 17 a cikin baƙar fata, ina ba da misali da baƙar fata ne, ka samu baƙar fata a bashi shugabancin al'umma yana shekara 17, zai iya? Ko kuma al'umma za ta yadda ma zai iya? Za a yadda ba zai iya ba. Wani abun ba zai riske shi ma ya fahimce shi ba sai ya kai 40, 50. Wannan fa ba ina nufin duka baƙaƙen fata ba, a kwatance a misali akwai irin wannan misalan da yawa. Ka duba fararen fata, yan masu shekaru kaɗan za su iya shugabancinsu kuma a zauna lafiya. Usama ibn Zaid, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura shi shugabancin yaƙin a tafi wannan abin nan tawagar da ya tura shi da ya za a yaƙi Romawa, shekararsa 17 a lokacin. Shekararsa 17 a lokacin, manyan sahabbai masu shekara 60 suna ƙarƙashinsa. Ai yadda ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa da hankalinsa da zai iya. Mu kuma muna da wani abu ta ɓangaren raunin tarbiyyar 'ya'yanmu. Wasu mutanen akwai na san bincike ko maganganu da mutane suke yi da yawa, wasu mutane suna mai da wannan abin zuwa ga wani abu ne da yake da alaƙa da gene, ma'ana genetically muke haka. Mu wai baƙar fata muna da retarded growth ake cewa, ma'ana tunaninmu baya baya yake, bai kai na jajayen fata ba. Wasu suna tunanin wannan, amma wasu suna cewa gaskiya ba lallai ya zama haka ba. Magana ce ta rashin wayar da kai, rashin thakafa, yawa, rashin zama a cikin al'umma masu wayewa da karatuttuka da tarbiyya. Da muna tarbiyyar 'ya'yanmu, yanzu ku duba ku ga yadda 'ya'yanmu suke tashi.
Yaro ɗanka ba zai zo zai zauna da kai da abokanka ku zauna tare da shi ba. Yana zuwa sai ka tashi ka ba mu wuri, kai ba ma san rashin kunya. Don haka haka zai tashi tun yana ƙarami yana tsoron babansa da abokan babansa, bai isa ya je kusa da su ba. Don haka abin da irin tunani na manya yaro bai iya ba, sai tunanin yara da wasan ƙasa har ya kai shekara 12 tunanin wasan ƙasa ne a hankalinsa. Lokacin da ya kamata a ce ƙur'ani ya daɗe a kansa, kuma babansa zai iya barinsa a gida idan baya nan, in an yi baƙi ya sauke su. Yanzu ga Balarabe, galibi Larabawa inda gida mai addini masu hankali, yaro ɗan shekara 9 ma zai iya karɓar ka in ka je gida babansa baya nan, bismillah, ya zo ya zaunar da kai a falo, ya shiga gida ya ɗauko abin sha ya baka, a kawo gawa shayi da menene da dabino a miƙo ma, kuma ya zauna yaya gida ya kaza kafin babansa ya fito. A tarbiyya irin ta Bahaushe ko wannan zai yiwu? Baya yiwuwa. Saboda mu ba mu yadda 'ya'yan namu sun girma ba ma tukuna. Kullum gani muke 'ya'yan namu ba su girma ba, yara ne ƙanana tashi. Sai ka ga mutum ma wani magidanci ne, magidanci ne, amma saboda babansa yana da rai kullum a yaro kankani ake ɗaukarsa. Don haka shi kuma ana ɗaukarsa yaro kankani ɗin nan, duk abin da ake ce ma abin da zai sa ya biyarin responsibility, ya iya ɗaukar nauyin al'umma, ya zama shugaba, bai iya ba. Training ɗin shugabanci bai same shi ba. Komai saboda yi masa ake yi. To wannan abun ya taimaka mana wajen ci baya sosai wajen tunani. Shi yasa zaka ga cewa kullum abubuwan da za mu iya a wasu, wasu za su iya a wasu shekaru, mu ba za mu iya su ba, saboda tarbiyyar mu ba mu tashi irin wannan abun ba. Sai ka ga mutum yanzu ko a wasu wurare, ka ga a wani gari, ba sai na faɗi garin ba, in dai an ce wane ɗan garin ne, to komai girmansa yaro suke kallonsa. Ko ba haka ba ne? Ba yaron nan ba ne ɗan gidan wane? Shikenan, duk abin da ya faɗa ya tafi. Duk ƙimarsa, duk basirarsa, ko ya zama wani abu a wani wuri ana ganin ƙimarsa, to a garinsu dai ba a ganin wani abu ne, tunda an san haihuwarsa, an san lokacin da uwarsa ta yi aure, lokacin da kaza da kaza. Shikenan sai a ɗauka abe bai cancanci ma a bashi wani girma ba. Shi yasa sai ba wanda ba a san asalinsa ba sai ya zo ya fi tasiri akan mutane. Haka ne ko ba haka ba ne? To sai a gyara. Don haka ni a fahimta ta matsalar ta tarbiyya ce, ba genetic problem ba ne. Duk da wasu suna faɗin haka ɗin. Allah ya kyauta. To mu je. To shine sai ke cewa ala anna at-ta'ifata al-mansura, to lokaci ma kusa ko mu ƙarasa wannan wuri. Ala anna at-ta'ifata al-mansura, akan duk da cewa at-ta'ifata al-mansura, ita ƙungiyar da aka taimakawa, wato ɓangaren da aka taimaka mu'mine kenan ko wanda aka taimakawa, ma'a hal haqqu, gaskiya na tare da ita, wal ukhra, ɗayar kuma mubtilatun, akan barna take, ba ita ce akan gaskiya ba. Wa illa, in ba haka ba, falau nazara naziru, da a ce mai dubi zai duba, ila mujarradil asbab zahira, kawai zuwa ga wato sabubba na zahiri kawai su kaɗai za a kalla, wal adad da yawa, wal udad da tattali, la jazama, da ya yanke kat ba tare da kokonto ba, bi anna ghalabata hadhihi al-fi'ata al-qalila, ghalabata hadhihi al-fi'ati al-qalila li tilka al-fi'ati al-kathira min anwa'il muhalati. Ma'ana idan da mutum zai dubi abin da aka sabi ne, abin da sabu ga muku na al-asbabud dunyawiyya, sabubba na zahiri kawai a kalli adadi. Muna so mu koma kan wancan kisa ta farko ne, zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yaƙin Badar, musulmi nawa? 300 da wani abu. Kafirai nawa? 1000. Idan da za mu kalli kawai sababi na zahiri, sababi ne kawai na zahiri ta ɓangaren adadi da makami, su fa wancan makamin waɗanda suke abin nan dir'i kawai silke guda shida ne a cikinsu, a cikin muminai mutum biyu ne masu doki. A yaƙin Badar ba mutum biyu ne kawai masu doki, sauran da yawa duk a ƙafa suke, haka aka taho yaƙi. Waɗancan kuma ga sunan akan dawaki, akan raƙumi, kuma kowa da takwabinsa, amma an taho. Da haka idan da an barka da wannan sababin na duniya shi zaka kalla, su waye masu rinjaye? Sai ka ce masu yawa, masu tattali, masu makami, su ne za su yi rinjaye. Mun fahimci wannan? Sai ce walakin, sai dai kuma wara'a hadha sababul mushahad, a bayan wannan sababi da ake gani na zahiri din, Al-mushahad bil absar, wanda ake gani da ido na zahiri, sababun, akwai wani sababin daban, a'zamu minhu, shine yafi wannan girma, la yudrikuhu illa ahlul basair. Ba banda masu hankali ba masu iya hango wannan. To wannan abin shi ake so yanzu mu hango. Kun gane darasin cikin abin nan? Ma'ana mu daina kallon sababin duniya. Sababin duniya ba shi za mu kalla ba. In dan sababin duniya ne, to Allah subhanahu wa ta'ala ya rinjayar da muminai ko akan kafirai, tare da cewa sababin duniya su ɗan kaɗan ne su muminai, sababin duniya kuma na kafirai shine mai yawa. Ashe kenan ba sababin duniyar ne yasa aka ci nasara ba. Sai mu koma mu bincike. Amma su waye masu wannan binciken? Masu hankali. Sai mu gano cewa abin da zai sa a ci nasara shine bin addinin Allah. Daka duk al'umma da take so ta ci nasara akan abokan gabata, to su dawo kan addinin gaskiya, su tsaya kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za su ga Allah zai taimake su. Shine kawai abin da ke nufi a nan. Sai la yudrikuhu illa ahlul basair, ma abuta basira su kawai suke riskar wannan. Wal imani billahi, da imani da Allah, wa tawakkuli ala Allah, da kuma tawakkali ga Allah, wa thiqati bi kifayatihi, da gamsuwa da amincewa da dogaro da cewa shi din ya isa. Shine wa thiqati bi kifayatihi, ka samu kana da confidence akan cewa Allah zai taimake ka, shine abin nan thiqa. Wa huwa nasruhu, shine taimakon da Allah ya yi, wa izazuhu, da buwayar wadda yayi wa bayi, li ibadihi, ga bayinsa, almu'minina, mu'minai, ala a'da'ihi, akan abokan gabarsa, alkafirina, kafirai waɗanda suka botsare suka ibin hanyarsa. Wannan ita ce sunnar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sa dai kun fahimci abin. Allah maɗauki ya mai da mu kan hanyarsa, ya tabbatar da mu a kanta. Allah ya sa mu cije wannan hanya, mu riko da ita har zuwa tashin alƙiyama. In Allah ya sa wani sababi zai auku, wato ya taimaka wa muminai akan kafirai a cikin rayuwarmu, to mu ci gaba da faɗakarwa. Zai yiwu ne kawai idan an koma hanyar da Allah ya yarda da ita. In ku an tsaya kowa ya bi abin da ya ga dama kuma ya ce shi ma musulunci ne, to gaskiya mafarki muke mu tsammanin cewa wata rana Allah zai taimaki wato irin wannan musuluncin ne da ake marar kyau, a ce Allah zai taimake shi akan kafirai. Allah ba haka ya saba yi ba. Yauwa, mu koma kan hanyar Allah, Allah kuma ya taimake mu. Allah muke roƙo ya ƙara tabbatar da mu a hanyar daidai. Allah ba mu ilimi mai amfani, ba mu ikon aiki da iliminmu. Allah ba mu haɗin kai da son junanmu. Allah taimaki addinin musulunci da musulmi a ko'ina. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
All across ocean and